Barka da zuwa tashar Hasken Zamani TV. Idan yau ka fara ziyartar tashar mu, ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, ka yi mana liking, comment and share. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matar Kabila kashi na 31. Tsayawa Adama ta yi ganin Anwar na ɗaga mata hannu daga can hanyar falonsa. Ba ita kaɗai ba, hatta Sa'adatu sai da suka yi mamakin ganin Nazifa a jikin shi yana riƙe da kunkuminta. Ita kuma ta wani kanto akan kafaɗar shi, suna tafiya daidai kamar ba za su iso ba. Sa'adatu da ke lissafi a ranta cewa jiya kwanan Adama ce, to me ya kawo Nazifa faɗin Anwar da safe haka? Adama kuma da take gefensa, kawar da kai ta yi tana mai son kawar da mummunan zato a zuciyarta da take saka mata. A haka suka iso har bakin motar, ya buɗe mata baya ta shiga. Girgiza kai Nazifa ta yi tana cewa ita ba za ta zauna ba, a gaba za ta zauna. Kallon Sa'adatu Anwar ya yi, da ta gama gaishe shi, ya ce, "Ki fito ki koma baya, ita ta zauna a gaba." Ba musu Sa'adatu ta fito ta koma bayan, ita kuma Hajjiyar wato Nazifa ta shiga gaba. Anwar ya rufe mata ƙofa yana mai cewa, "A yi karatu lafiya Nazi." Da haka ya juya shi ma ya shiga motarsa ya bi bayan su Adama da suka fita daga cikin gidan. A hanyar su shiga makaranta babu wacce ta yi magana kamar yadda suka saba. Sai ƙaran cingam kake ji ƙaras ƙas ƙas. Nazifa ke tona kamar wacce aka saka dole. Sa'adatu bata ji daɗin abin da Anwar ya mata ba. Sannan ko da laifi ta masa, ya kamata ya amsa gaisuwarta. Dogon tunani ta shiga yi tana son tuno laifin da ta masa. Ya daina kusantar ta tun da Nazifa ta dawo. Ga kuma share ta da yake yi, ko da a ranar girkinta ne. Wasa da dariya da suke yi shi ma ya rage. Wani tattali da yake nuna masa ya nuna baya so. Ya fi son ta bar shi ya zauna shi kaɗai, yana aiki ko kuma ya rufe idonsa kamar mai bacci har sai ta je ta kwanta. A tunaninta ko soyayyar uwar gidansa ya canza shi ne. Amma ganin hatta ita Adaman bata tsira ba, ya sa ta fara tausaya musu dukkaninsu. Kwanaki da Adama ta bar mata kwananta, ta san sashen Adaman ya tafi. Bayan ya ga ba ita ta tarbe shi ba. Amma ko da ya dawo fuskarsa a kwaye, bai hana ta nuna mishi tattali da kulawa ba. Sai dai a ranar ba ta ga amfanin kwanan nasu ba, domin babu abin da ya faru tsakaninsu. Har rana mai kamar ta yau, addu'a ta shiga yi Allah ya daidaita tsakaninsu da mijinsu ya kuma ba su zaman lafiya da fahimtar juna. La, Malama Sa'adatu, na manta ban yi aikin gida da kika bamu ba, yanzu ya za a yi? A yanzu Sa'adatu nake a gurinki, da zarar mun shiga class shi ne na zamo malamarki. Cewar Sa'adatu tana buɗe murfin motar ta fita, da yake har sun iso. Ita ma Adama fita ta yi suka bar Nazifa. Dariya ta kwashe da shi bayan sun yi nisa, sannan ta fito da cingam ɗin bakinta, ta manna akan sitiyarin motar. Kana ta fice tana dariyan samun nasara da ta fara gani akan Anwar da iyalinsa. Haka yau ma cikin aji, Nazifa ta ki mayar da hankali akan karatunta. Har aka gama tana riƙe da wayarta tana yin WhatsApp. Bayan an gama karatu lokacin tashi ya gabato, Sa'adatu ta ce, kowace ta kawo assignment ɗin da aka bata na huruful hijaiya da aka saka su rubuta. Kowa ta kawo amma banda Nazifa da wata mata ita ma fuskarta ya nuna kamar dole aka mata zuwa makarantar. Fita Sa'adatu ta yi ta dawo da wata tsohuwar malama wacce da kaga fuskarta zaka kalli gefe dalilin rashin fara'arta. Ai kuwa Nazifa da wata matan na ganin malama Inna cikin su ya kaɗa. Dalilin an ba su labarin ba ta da mutunci ko kaɗan. Da yake makarantar ta matan aure ce, idan sun yi laifi duka kwalin down baya cikin punishment ɗinsu. Da zarar an kama ki da laifi za a kira malama Inna ta ta sake ki har ban ɗakin school ɗin. Ta ce ki wanke shi tsaf, idan kin nuna mata ba za ki yi ba, kuma sai ki fita musu daga makaranta tunda ba za su iya hukunta ki ba. Fita suka yi da malama Inna bayan ta kira sunansu suka je har bakin famfo da ke makarantar.
Ta ɗauko musu bucket da tsintsiya daga store ta ce su bi su je su ɗebi ruwa su je su wanke banɗaki. Wata matan wanda Nazifa ta ji an kira ta da Shafa ta ce, "Kina nufin ni ce zan wanke ƙazamin banɗakin ga? Wallahi ko a gidana ba ni wankewa, balle a wani makaranta." Ta kare shi maganan tana riƙe kunkumi cike da masifa. Nazifa na ganin haka ita ma ta ce wallahi ita ma ta fi ƙarfin wanke banɗakin ƙattun banza. Kallon su malama Inna ta yi ta ce, "Bayan rashin karatu har da rashin sanin ciwon kai yake damun ku. Idan ba za ku wanke ba, zan kai report can hukumar makaranta sai da san matakin da za ta ɗauka a kanku. Wanda kuma kun sani kora ce. Idan kuma kuka bar makarantar nan, ba na tunanin za ku iya koma kowace makaranta. Ta dai a cikin jahilci za ku ƙare." Ta kare shi magana tana mai tafiya hanyar da zai sare ta ofis ɗin makarantar. Baki buɗe, Shafa ta bi malamin da kallo. Har ta kure musu da gani. Tana ganin ta shige ofis ɗin. Ta yi hanyar ajinsu domin ɗauko jakarta da tafi gida. Nazifa da ta fara shiga taitayinta, tunowa da wani ɗin da Anwar ya mata. Gabanta ta shiga tana cewa, "Don Allah kar ki tafi ki bar ni ni kaɗai, domin in na saka aka kore ni a nan ba ƙaramin ɓaci raina zai yi ba a gurin mai gidana. Ni zan ba su haƙuri in kuma wanke mana banɗakin, ke sai ki tsaya har in gama, ba sai kin wanke ba." Da roƙo da magiya Nazifa ta samu Shafa ta yarda akan hakan, don ita cewa ta yi in ba dole ba, ba ta ga abin da zai sa ma ta zo makarantar ba. Da alama dai ita ma dolen aka mata. Da haka malama Inna ta fito hannunta riƙe da fefas guda biyu na sallamar su. Ganin sun ɗauki boket da tsintsiyar sun yi hanyar ban ɗakin. Ya saka ta yin kwafa tana dariya. Sannan ta koma ofis ɗin ta shaida musu abin da ya faru. Nazifa ce ta wanke ban ɗakin tas. Shafa na gefe tana kallonta tana yatsa na fuska. Kamar za ta yi amai don wani gurin har da guntun kashi a zube. Suna gamawa aka kaɗa bel ɗin tashi daga makaranta. Sallama suka yi wa juna kowace ta kama hanyarta. Wannan karin Nazifa ce ta fara isa gurin motar ta buɗe ta shiga gaba kamar yadda ta saba. Ta hakimce tana jiran su. Yau ta ci alwashin zage Sa'adatu domin har da munafurcinta yasa aka saka ta wanke banɗaki. Tana nan zaune sai cika take tana batsewa kamar wata kububuwa. Idan nan nata sun kaɗa ciki sun ƙara kankanta. Sai kyafta su take yi tana kallon hanyar da za ta ga Sa'adatu. Aiko tana ganin su ta ƙara buɗewa. Har suka shigo suna hira tsakaninsu. Suna rufe motar Sa'adatu ta tare numfashin Nazifa da ta buɗe baki za ta yi magana ta ce, "Maman Nana, ba kya jin warin kashi-kashi haka?" Adama da ke ƙoƙarin kunna mota ta jiyo tana shinshinar motar ta ce, "Kamar dai warin Aizel, ni kuma nake ji." A nan kuma idonta ya kai kan cingam ɗin da ke manna akan sitiyarin motar. Ta juyo da mamaki fuskarta tana kallon Nazifa, domin babu tantama ta san ita ce ta aikata. Amma ganin fuskar Nazifan akwai kamar za ta yi kuka. Ya sa ta yi shiru bata tuhume ta ba. Ta zari tishu ta cire cingam ɗin ta jefar ta windo. Kana ta tayar da motar. Zuga gilas ɗin motar ta yi gaba ɗaya har na baya tana cewa, "Gaskiyanki Sa'adatu, warin kashi nake ji. Ni ma fushi nake shaka." Ta faɗa don ta rama abin da Nazifa ta mata. Aiko hakan ba ƙaramin ɓata Nazifa rai yayi ba. Amma tsabar ta san in ta buɗe baki ta yi magana, kuka za ta yi yasa ta yi shiru. Tana mai da hawayen da ke shirin gangaro mata. Da haka suka ci gaba da hirarsu suna mamakin yadda aka yi motar suke warin kashi har suka iso gida. Ranar da dare ya kama girkin Nazifa. Sosai ta ci ado kamar wacce za ta gidan biki, ta hakimci akan kujerun da ke falon Anwar. Tun tana zaman gayu har ta kwanta ta fara gyangyaɗi. Sannan ya dawo ƙarfe 10:15. Harara ta watsa masa ya kawar da kaita tamkar bai gani ba. Ya yi hanyar stairs. "Ina ka je? Tun bayan isha ya kamata ka dawo, amma sai yanzu?" Ta watso masa tambaya tun kafin ya zauna. "Babana ne ya kira ni, shi yasa ni dare." Ya bata amsa yana haura a saman don ya watsa ruwa a jikinsa.
Kunkuni ta fara, amma yana jinta ya shiru tamkar bai ji ta ba, ya tafi. Ko da ya dawo a nan inda ya barta a nan ya same ta, bai ce mata uffan ba, ya haura saman dining cin abinci. Wata jalof ɗin taliya ya gani, wacce ransa ya mugun ɓaci da alamar tun da yamma aka dafa ta, gaba ɗaya ta daskare a cikin kular. Bakin ciki ne ya mamaye zuciyarsa, ya rufe kular ya ɗauki cup da spoon a cikin ƙaramin cupboard da ke kan dining ɗin. Kicin ya nufa ya ɗora ruwan zafi, ruwan na tafasa ya sauke. Kana ya kaɓa Quaker Oats. Ya fito, zama ya kan kujeran ya fara sha yana kallon American film da take kallo. "Me kake sha ne?" Ta tambaye shi tana ƙoƙarin tashi zaune. "Oat." Ya ba ta amsa yana mai ci gaba da kallonsa. "Zan sha." Ta ce da shi tana mai tashi za ta zo gurin da yake. Wani wawan kallo ya watsa mata wanda ba shiri ta canza direction ɗinta zuwa kicin. Tana isa cikin kicin ɗin, ta dafe ƙirjinta da yake dukan uku uku. Don ba ta tsammaci wannan mugun kallon daga gare shi ba. Musamman a yanzu da suke shan soyayyarsu. Yana nuna mata kulawa. Jiki a saɓule, ita ma ta haɗa nata a kwaf ta fito tana gaurayawa. Wayan ta ga falon babu kowa. Hakan ya sa ta yi tsammanin ya haura sama ne. Ta yi zamanta ta fara shan abinta da yake hannunta. Shiru-shiru Anwar bai sako ba, ya sa ta tashi ta bi shi ta ga me yake yi. Waya ta samu yana yi a study ɗinsa, amma kamar ya ji takun sawunta, ya daina magana kana ya ce, "Sai gobe za mu ƙarasa magana." Yana faɗin haka ya buɗe ƙofar ya yi tozali da Nazifan da ke tsaye a gurin fuskarta kusa da ƙofa, alamar dai sauraronsa take yi. Daga kanta ta yi sama suna kallon juna, kowannensu fuskarsa cike da tuhuma. "Da wace shegiyar kake waya?" Ta tambaye shi tana kallon wayar hannunsa. "None of your business, kuma ba na son irin haka. Ki san me ke fitowa daga bakinki." Yana faɗin hakan ya raba ta gefenta ya wuce ɗakinta na side ɗin shi. Tana ganin hakan ta bi bayansa hankalinta a tashe. Samunsa ta yi gaban wardrobe yana ƙoƙarin cire jalabiyarsa. Ta tsaya tana kallon tsarin halittarsa yayin da zuciyarta ta fara kwaɗaita mata son kasancewa da mijinta. Har ta manta abin da ya sa ta biyo shi, burinta a yanzu ta gan shi kusa da ita. A ganinta a yanzu ta fara samun sauƙi. Dalilin tun a Sokoto ta fara karɓar magani, kuma da alama maganin ya karɓe ta, domin wari da zubar da ruwan nan sun daina. Sassauto da murya ta yi, ta fara magana kamar ba ita ce ɗazu take masa hayaniya ba. "Ayya baban Nana, ka san dai kowace mace ba za ta ji daɗi a ce mijinta ya tafi wani ɗaki yana waya ba. Dole ne zuciya za ta kitsa mata wani abu. Cewa da wata yake yi, ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci, amma ka san hakan da na yi duk cikin kishinka ne." Ta kare shi maganan tana isowa gurinsa. Lokaci ɗaya kuma ta kwanta akan gadon bayansa tana mai zagaye cikinsa da hannayenta. Kame jikin shi yayi tamkar wanda aka ɗana masa wuta, yayi saurin raba jikin shi da nata. Ya wuce kan gado yana cewa, "It is okay, ya wuce. Ni zan kwanta, ki je ki rufe falon." Kwanciya yayi ya ja bargo ya lulluɓa. Ba musu ta fita da saurinta har tana cin tuntuɓe, ta rufe falon haɗi da kashe kayan kallo. Sannan ta haura saman gurinsa don ta samu mai gidan nata. Yadda ta bar shi haka ta zo ta same shi, amma wannan karin ya rufe ido kamar mai bacci. Kayan jikinta ta cire ta saka rigar bacci, sannan ta kashe musu wutan ɗakin ta kwanta. Minti 1 da kwanciyarta, amma shiru bai jawo ta ba. Ya sa ta murginawa ta fara shafa sumar kansa da kuma ta ƙirjinsa. Hannunta ya riƙe da ya ga za ta wuce gona da iri. Ya buɗe idonsa ya kalle ta tar, ido cikin ido, sannan ya girgiza mata kai. Da wuya ka karanci fuskarsa domin ya bar ta ne blank. Babu ko alamu da zai nuna maka cewa ɓacin rai yake a ciki ko kuma farin ciki. Ƙwace hannunta ta yi, jiki a sanye ta koma gurin kwanciyarta. "Me kake nufi ne? Tun da na dawo har yau ka kasa biyan buƙatarka a kaina, ni ma kuma ka kasa biya min buƙatata. Ban gane me kake nufi ba." Wannan karan muryarta ya bada ita, domin za a karanci zallan ɓacin rai a tattare da ita. Kamar ba zai magana ba, can ya nisa ya ce, "Kamar kin ji doctor ya ce kar wani abu ya shiga tsakaninmu ko? Domin ba a san me yake damun ki ba. Idan kika ƙara haƙuri kamar yau ne." Yana faɗin hakan ya juya mata baya, da alama ya gama magana.
Kogin tunani ta shiga na sauyin halayen Anwar. Yanzu zai nuna mata ba shi da wata tamakarta, amma cikin sakwanni 2 zai iya rikida zuwa wani mutum na daban. Ya canza tamkar ba shi ke wasa da dariya da ita ba. Washe gari Monday, Anwar ne cikin mota tare da Nazifa da Sa'adatu sun ɗauki hanyar zuwa asibiti karɓar result ɗin test. Yayin da Sa'adatu kuma rashin lafiya ya same ta na zazzaɓi da rashin kuzari ga kuma ciwon jiki. Bayan ta ga likita aka bata magani saboda an yi test ɗin ciki an ga ba shi ba ne. Kuma tana jin mara tana nauyi sosai kuma da zafi. Kaɗan-kaɗan kamar mai period. Komawa waje ta yi tana jiran su wanda har Anwar ya biya ya karɓo result ɗin na Nazifa. Bayan likita ya gama karanta result ɗin, ya cire gilashin idonsa ya kura shi kan Nazifa wacce tun da aka shigo gumi take haɗawa. Me ya same ta, dakto? Anwar ya tambaye shi yana bin sa da ido. Bari in yi maka yadda za ku gane. Sakamakon result ɗin ya nuna cewa infection take ɗauke da shi, wanda 'yan lab suka kasa gane kowane iri ne, domin ba shi da suna. Amma sai dai wasu organism ɗin da aka samu a jikinta sun yi kama da wanda ake samu a jikin animals, musamman na gida. Don haka zan tambaye ki Hajiya, idan akwai abin da kika yi amfani da shi, ki faɗa mini, a nan za mu fi gane me muke dealing da shi, mu kuma baki maganin da ya kamata. Cewar likita yana mai duban Nazifa. Tun da ya fara magana, Nazifa ta ƙi yarda ta haɗa ido da kowa daga Anwar har shi likitan. Ko da ya gama koro bayaninsa, shiru ta yi tana wasa da yatsunta. Can kuma ta sa bayan hannunta ta goge gumin da ke tsirfo mata kan goshinta. Ganin dukkansu sun yi shiru da alama, ita kowa ke jira ta yi magana. Ya sa ta kalli Anwar da ke gefenta, kana ta mai da dubanta kan likita, wanda shi ma ita yake kallo. Idanunta tab da hawaye ta fara magana. Wallahi tallahi babu abin da na yi. Wataƙila dai wani ban ɗakin na shiga wanda akuya ta yi fitsari, ni ma na zo na yi a kai. Da sauri Anwar ya dube ta, yana mai auna magana ta cikin ranshi. Likitan kuma girgiza kai yayi, ya fara rubutu bayan ya mai da gilashinsa. Ok, ga waɗannan magungunan, ki fara sha nan da sati 2, sai mu ga ko za su kashe ƙwayoyin cutar. Idan ba su yi ba, za mu canza miki wasu. Idan kin sake dawowa. Jiki a saɓale suka fito daga ofis ɗin, kowanne fuskarsa babu annuri. Sa'adatu da ta gaji da zama ta kwanta a nan kan kujeran. Idonta a rufe. Tashinta Anwar ya yi, ya taimaka mata har bakin mota, hannunsa bisa ƙugunta. Ganin jiri take ji, tana ƙoƙarin faɗuwa. A wani kemis ya tsaya ya siyi magungunan sannan suka wuto gida. Wannan karan ma da taimakonsa ya kai Sa'adatu ɗakinta. Ya ba ta magani, kana ya kira Adama ya ce ta dinga duba ta sa'i-sa'i domin ba ta da lafiya. Adama da ke zaune kusa da Sa'adatu akan gado, ta gida kai tana cewa, zan kula da ita. Shi ma gida kan yayi ya fita ya bar su. Me ke damin ki ne? Adama ta tambaye ta da alamun damuwa da tausayawa a fuskarta. Ni kaina na kasa gane me ke damuna. Dama ina yawan ciwon mara idan na cycle ɗin ya zagayo. Wata rana har suma nake yi idan ya yi tsanani. Wannan karan ma na ɗauka zai dawo ne, amma sai na ga da bambanci da yanda yake min kullum. Wannan karan ya zo mini da zazzaɓi da kasala. Wani lokacin har amai nake yi tamkar raina zai fita. Kuma in kin lura da ni, na ɗan zabge ƙibata ta ragu. Murmushi Adama ta mata ta sigina sannan ta ce, ki ce kawai Yusuf ya kusa samun ƙani ko ƙanwa ne. Girgiza kai Sa'adatu ta yi alamar a'a, tana mai rintsa idonta sannan ta ce, an gwada ba ciki ba ne, kawai cuta ce ta zo mini. Fuska saɓule, Adama ta gyara zamanta. Ta ce, Allah ya baki lafiya, ki kwanta ki yi bacci kafin an jima, in na gama abinci in kawo miki, sannu. Rufe ido Sa'adatu ta yi ta ce, amin na gode. Anwar na fita ya wuce faɗin Nazifa domin ya tabbatar a nan zai same ta. A bakin gadonta take zaune ta dafa kai da hannayenta biyu da alama ta yi nisa cikin tunanin da take yi. Muryar Anwar ta jiyo yana cewa, Nazifa me kika yi don Allah? Idan har kin san akwai abin da kika sha ko kika yi amfani da shi, gwamnatin wuri ki faɗa mini a nema miki ainihin maganinsa kafin cutar ta jima a jikinki ta miki barna. Duk abin da kika yi, na miki alƙawari ba zan yi miki faɗa ba, ko kuma in yi fushi da ke.
Fata na a yanzu shine ki samu lafiya ba tare da sauran sun kamu ba. Ni fa na faɗa maka babu abin da na yi, wannan abun goron kaɗai na sha, kuma ka zubar da sauran tun wancan lokacin. Ta mayar masa da amsa cike da hargowa, don ba ƙaramin tashin hankali take ciki ba, ganin yanzu kam gadan-gadan yana neman sanin abin da ta aikata. Ta san duk lallaɓa ta yake yi da ƙarya, domin da zaran ya ji me ta yi, wallahi ta bar gidansa kenan har abada. Yana daga tsaye ya fara tsima, fuskarsa babu alamun rahama. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Idan har na bincika na kuma gano abin da kika yi, kike ɓoye min, ki sani sai kin gwammace baki min ƙarya ba, Nazifa." Yana gama faɗan hakan ya sa kai ya fice. Nazifa na ganin ya bar ɗakin ta ɗora hannu a kai tana zazzaro ido. Lokaci ɗaya kuma ta fara yawo a ɗakin ta rasa inda za ta saka kanta. Ta tsorata ainin da yanayin Anwar ɗin na ɓacin rai da kuma kalamansa. Addu'a ta shiga yi tana mai cewa, "Allah ka rufa min asiri, ni Nazifa, ka kuma sa na warke tun kafin Anwar ya gano abin da na yi." Gani take yi tun da an bata magani a babban asibiti, ai dole ta warke. Kuma ƙarya ne, Anwar ya san abin da ta aikata. Dalili kuwa, in banda ita da Hajja uwa babu wanda ya san abin da ta aikata. Don haka za ta dage da shan maganinta har ta warke, sannan ta mantar da shi ta taɓa rashin lafiya irin haka. Tofa, a nan ake yin ta. Da alama shi da Anwar ya gano menene abin da Nazifa ta yi. Wataƙila yana binta ne kawai domin ya ta faɗa da bakinta. Ba za mu san haka ba sai kun ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan labarin da muke karantawa a wannan tasha mu mai albarka, wato Hasken Zamani TV. Ga wanda bai mana subscribing ba, sai mana subscribe, kane taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.